Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, da fatan mun yi lafiya. Umar Aliyu ke magana daga nan Crypto Class. Yan uwa, sai dai haƙuri, voice na yau za a ji ni wani iri. Yau azumin nan jin ta yake. Muna jin azumin nan yau, Allah da ya sa mu dace. Yau yan uwa ce akwai abubuwa da yawa da suka wakana wanda ba mu samu faɗa muku da kuma wanda wato ya kamata a tun yanzu ku sani. Tambayoyin jama'a da yawa yayi yawa. Dole mu fito a wannan wato kama a ce ta wannan hanyar na yin voice, ba don komai saboda jama'a su san me ke faruwa. Kada ku manta, a baya can muna yawan muku magana akan cewa za a iya samun last rejection, wanda har muke tsammanin cewa rejection da aka samu na baya shine. To amma zai daga baya muka yi nazari akan cewa duk wata akan iya samun rejection, sannan kuma za a iya samun rejection ma dab da wato halving Bitcoin. Akwai wato wa'insu daga cikin crypto enthusiasts da suke magana kan cewa da yiwuwan Bitcoin ya iya komawa ma ɓarayin dala 40,000 da wani abu. Amma muka ce a gaskiya is hardly. A dai bar shi a 60 ɗin. Bitcoin dan ya koma dala 62,000 ko 60 ko 59 ba wani abun a zo a gani ba ne ba. Amma kuma zai iya tsayawa normally a 60 ɗin nan da biyar da yake kamar yadda yake a yanzu. Yana minus 5. Sannan kuma Bitcoin gaskiya zai iya yin minus 10, ba wani abun a zo a gani ba ne ba. Sannan kuma ku sani cewa ko yayi wuta sosai a baya, yayi wuta sosai jiya, shekaran jiya. Jama'a sun dinga magana akan menene ya sanya ko ya dinga tafiya haka. To ku sani, duk wani coin za ku ga cewa ya tashi, akwai abu ɗaya cikin biyu da ke tafiyar da shi. In ma ya kasance kasuwa ta tafiyar da shi, ko kuma wato wani magana na al'umma. Kamar a ce kasuwa ta meye kasuwa ta tafiyar da shi shine team ɗin suna aiki tuƙuru. Wannan shi muke cewa fundamental analysis. Ku yi analysis ku fahimci team suna aiki tuƙuru akan wani abu. Kana bibiyan coins ɗin ta Telegram ko ta TikTok ko ta Twitter ko ta wani guri, sai ku ga team ɗin nan sun yi magana akan wani abu mai mahimmanci da za su ɗaura ko za su yi a dangane da wannan project ɗin. In har suka ce za su yi wannan abun, to definitely idan abun mai kyau ne sosai, za ka iya tarawa a lokacin kai maza ka samu kuɗinka da yawa ka kwashi wannan coins ɗin, saboda in da ka kwashe shi, wannan magana da suka yi zai iya aiki a kan shi ko coins na cillawa. Ko kuma team ɗin su yi aiki akan cewa eh, yanzu sun alakanta akan cewa za su kai coins ɗin wani kasuwa mai matuƙar kyau irin ko Binance ko kuma Coinbase. A ce za su kai kasuwa, za su kai shi cikin nan, ko kuma ɗaya daga cikin wannan kasuwan su ce za su yi listing wannan coins ɗin. To idan bai ta coins ɗin bai tashi awa 1 ko 2 ko 3 da listing ɗin shi ba, ko kwana 1, wani coins ɗin wani ma yakan kai har kwana 3 kafin ya wato ya kai matakin da ake buƙatan ya je. To za ka iya kwasan coins ɗin kai fuska. Wannan abin da suka yi zai aiki a kan shi ta yadda jama'a su fara loda mai kuɗi, kai kuma idan ka siya da wuri sai ka kana kan riba. To abin da ya faru akan Core kenan, duba da yan cewa suka yi sun ba da wato suka sa date ɗin da za su wato kai za a fara wato staking Bitcoin a kan shi. To abin da jama'a ba su fahimta ba a nan gurin shine ko da staking Bitcoin da za a yi akan Core is hardly Core ya iya kaiwa wani mataki na farashin da wato jama'a suke tsammani irin dala 1,000 ko 2,000 ko 3,000. Gaskiya is hardly Bitcoin ya iya kaiwa wani matakin. Me dalili na a nan gurin shine ku sani har yanzu ko ba wai kuɗi aka sa aka siye shi ba, kyauta aka ba da shi. Sannan kuma har yanzu ku sani na kyautar nan fa na nan bai wuci 65% aka sake ma jama'a ba. Idan kuka je ku duba total supply na coins ɗin na Core, kwata-kwata 875 million ne yake a kasuwa. Kuma sannan 875 million shine wato supply ɗin coins, wai shine circulating supply na coins ɗin na Core da ke a kasuwa. Sannan kuma Core 2.1 billion ne aka ƙirƙira, 2.1 billion ne. Sannan kuma idan aka gama sake shi baki ɗaya, dole sai an samu Core kusan kamar a ce irin 1.8, 1.7 to 1.8 billion da zai kasance a kasuwa. In ka duba yanzu kenan, at means akwai coins da ya kamata ya kasance a kasuwa na Core kwata-kwata bai wuci rabin shi ba ne ba. Rabin na nan ana sake ma mutane a duk wata kaɗan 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 kaɗan. Sannan kuma akwai wanda team suka riƙe.
To wannan shine abin da ya sanya cewa, sannan kuma mutane sa ta wani alakanta akan cewa Core is a second Bitcoin, zai yi abin da Bitcoin bai taɓa yi ba. Har abada Core ba zai taɓa kaiwa farashin da Bitcoin ya kai a wannan lokacin ba. Core ba zai taɓa kaiwa farashin, ku riƙe wannan, ku sa shi a wannan ɗinku. Har abada Core ba zai taɓa kaiwa farashin da Bitcoin yake a wannan lokacin ba. Nan da shekara 20 in kuka tsinci Bitcoin a wani farashi, to Core ba zai taɓa zuwa wannan kusa da wannan farashin nashi ba. Me dalili? Saboda dukkansu project ɗin mutum ɗaya ne, the same team ne. Team ɗin da suke da Bitcoin su ne team ɗin da suke da Core. Sannan kuma supply ɗin da ke akan Core bai yi daidai da supply ɗin da ke akan Bitcoin ba. Bitcoin kwata-kwata 21 million, 21 million ne. Ku duba ku ga supply ɗin da ke kai 21 million ne. Sannan kuma circulating supply na Bitcoin 19.7 million ne. 19.7 million shine wato supply ɗin da ke kan Bitcoin. Shi kuma Core 21 billion ne. Sannan kuma circulating supply ɗin shi a yanzu haka 875 million ne. Sannan kuma akwai raguwan wani supply ɗin da zai ƙara zuwa into wato market. Kun fahimci wannan? Sannan kuma before Bitcoin ya iya hitting, ku duba ku gani yanzu kuɗin da ke akan Bitcoin a baya, lokacin da Bitcoin ke 73,000, a lokacin 1.3 trillion US dollar ne ke akan Bitcoin. Shine kuɗin da aka ɗaura akan wannan coins ɗin nan 19.7 million, ya wato zama da cewa ya yi hitting wannan 73,000 ɗin kowane guda ɗaya. Kun fahimta? To idan da a ce za a ɗauki 1.3 trillion US dollar a ɗaura ma Core a kan supply ɗin shi yake a yanzu, Core ba zai kai 1000 US dollar ba. Kun fahimci wannan? Ba zai kai 1000 US dollar ba. To dan akan me jama'a suke ta faman alakantawa, kuke ƙoƙarin ku dawo da mutane abin da ya zama ya cewa a baya an wuce? Ku sani mutane mun samu mutane high expectation akan ku a baya, sannan kuma a yanzu ya zama cewa mun wato mutane sun wato farga. Sannan mu muka alaka muka alaka muka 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 hankaltar da su akan cewa lallai wannan high expectation da muka sa muku ba daga mu ba ne ba, team ne suka ba mu shi kai tsaye. Abin da ya sake muka sa muku, to abin da ya sa kenan har ya zama cewa muka sa muku rai. Sannan kuma ma daga baya aka zo aka munafince mu, kuma sannan aka munafinci saura ga baki ɗaya. To dan Allah mu kiyaye wannan. Wannan shine magana. Kuma sannan duk nisan jifa dole ƙasa zai zo. Jiya akwai wanda ya zo guri da kadin ya so ya saya Core, nake ce mishi a'a, kada ka siya Core a yanzu da yake ta tafiya kololuwan nan, ka bari dole zai dawo ƙasa. Ya ce ma a shi ya so ya mallaki koda guda biyu, 10,000 ya ba da aka siya mishi guda biyu, 2.22. Amma ya zuwa yau an sai da wannan coins din a ƙasa da inda ya siye shi. Dalili saboda ya ga yana yin ƙasa sosai. Sai da Core yayi minus 10 point something a yau, wanda kuma wannan minus ɗin bai yi komai ba matukar idan har Bitcoin sai abu nan. Kuma sannan wannan harkar da kuka gani ana abubuwan nan, na gaya muku kasuwanci ne, kasuwanci ne normally. Ana yin haka ba don komai ba, ba don komai ba ne, saboda ya zama da cewa wato mutane sa hankalta su ba, ko in ce su din su tara kuɗin da za su iya ɗaura ma wannan Bitcoin domin ya kai wani mataki. Duk wa'insu yanzu wato team ɗin Bitcoin target ɗinsu ba akan Core ba ne ba, target ɗinsu akan Bitcoin ne a yanzu haka. Kuma in zaka yi suka zaka kasance deep into research, kai zaka fahimci wannan. Da kai leader nake yi, wanda ya zama cewa ya kamata ka tsaya ka yi research sosai, ka ɓata dare ka ɓata rana. Target ɗin ko wani Core team na biyu na Core ba wai akan Core ɗin ba ne ba kaɗai, no, akan Bitcoin. Wannan shi dalilin da ya sanya cewa suka ce za su yi delegating Bitcoin akan blockchain na Core, ba don kuma saboda ya wato kasance mani yayi wato ya daidaita market na Bitcoin. Hakan kuma yayi tasiri sosai daga $0.3 zuwa $4.9. Kun fahimci wannan? Sai da Core yayi kusan sama da kusan 7x daga lokacin zuwa yanzu. Kun fahimta? Kun fahimci wannan? To wannan shine abin da ke tafiya yanzu. Kuma aka fara cire ma Core ɗin liquidity a hankali a hankali, zai iya komawa $1 nan gaba. Idan ya koma $1, wannan kuɗin da aka samu rana za a ji a narka. Domin wallahi kai ku ɗauka wasa, za a iya samun abin da ya kai ma 1 trillion US dollar. Ku je ku yi lissafi gani, daga 0.3 zuwa 5 point something, 5 point something ɗin nan, ku duba ku gani supply ɗin Core 875 million ne. To 875 million ɗin nan a ku yi shi kamar times 7, 875 million times 7 ko times 8, so wato x ɗin da wannan Core yayi.
To duk lokacin da aka cire mishi kuma $1, to zai iya zama cewa a wani lokacin, kun ka duba a yanzu yana 3 point something dollar ne. An face shi a hankali hankali. Za su bayan sun cire mishi wani abu kaɗan, za su zo su ƙara raba shi biyu, abin da suka cire su ƙara mishi rabi, sai ci gaba ƙara tafiya. Nan kuma jama'a sai ƙara janyo hankalin jama'a, sai su ƙara loda mishi kuɗi, su ƙara loda mishi kuɗi, zai ci gaba. Wannan muna baku tactics ɗin da ake bi ne gurin samun kuɗaɗe a wannan kamar ko team ke samun kuɗi a cryptocurrency, ko kuma suke ƙoƙarin su samar da kuɗin da za su sama ma wani coins ɗin daban. To yanzu a yanda aka tsatsi kuɗi, aka samu kamar ko 2 trillion ko 3 trillion aka samu daga dangane da wato ta hanyar ko akan wato shi wannan, za su iya zuwa su ɗaura ma Bitcoin gaba ki wannan kuɗin. Daga nan shi kuma Bitcoin zai fara cillawa. Amma ka ku ɗauka ba su ɗaura mishi wai a lokaci guda ba, za su dinga sa mishi ne da wani ɗan ƙaramin kuɗi kaɗan. To a wannan April ɗin, before I halving Bitcoin, za ku iya tsintan Bitcoin ya yi hitting kusan 100,000 US dollar ma. To dan ya hitting wannan, after halving Bitcoin zai ci gaba tafiya, zai ci gaba tafiya. Shi za muke cewa da yiwuwan Bitcoin ya iya kaiwa wannan 140,000 US dollar ko kuma 150,000 US dollar a wannan bull run da mu shiga kafin ta wuce. To hakan shine kuma zai ƙara janyo idon world, hankalin world sosai, su ga cewa wannan coins na tafiya, ba su ci gaba narka mai kuɗi. Daga nan sai ku ga Bitcoin a shi kaɗan shi ya tara kusan 3 trillion US dollar to 4 trillion US dollar market capitalization akan shi. Wannan shine abin da zai kai ga idan duniya gaba ɗaya dawo kan Bitcoin. Daga nan gurin kuma altcoins za su fara appreciating fiye da na ba ku tsammani. Wannan shine bull run ɗin da ake magana. Barin baku a nan gwaran, baran cika ban da ci gaba da ku da surutu sosai sosai ba. Sannan kuma akwai magana ta biyu. Magana ta biyu shine dangane da wato Pulsecoin da muke ta muku magana, wanda duk wannan gwagwarmayar da ake na wato plus and minus, plus and minus, kasuwa ta dawo ta dumping, ta zo ta appreciating, ta kaza, shi baya wannan. To kamar da yadda muke magana, Mr. Lado ya fitar da wato short video da yake mutane nuni akan cewa sun ya faɗa mutane, yake nuna mutane sample wato na metaverse ɗinsu, wanda ke magana akan cewa za su fitar da metaverse ɗin da kakkab duniya har yau ba taɓa ƙirƙirar wato metaverse ɗin da yake da kyau da wato features irin wannan ba. Sannan kuma wannan metaverse ɗin, wannan yanayin tsarin ma kamar graphics, suka ce za su fitar da wato very qualitative. In ka duba kuka shiga metaverse yanzu, wanda suka taba shiga da wanda suke a yanzu, ku ga metaverse ɗin bi da wani quality da ake tsammani. Za ku ga yanayin tsarin wato kamar avatars ɗin da ke ciki ba su da wani kyan gani sosai. To za su fitar, su sun fitar da metaverse ɗin da avatars ɗinsu sun kasance kamar yadda na animation yake ne. Avatars ɗinsu kamar na animation ne, so qualitative, wanda dole idan duniya duk wa'insu mato duk wa'insu wanda suke da alaƙa, suke da son a suka cewa su ma sun gina project su akan metaverse, za su so su yi ta'ammali da wannan wato metaverse ɗin na Metaforce, ba dan komai saboda wato quality da graphics da yake da shi da kuma wato wa'insu features da aka tsara mishi. Wannan metaverse ɗin, ko sani cewa aikin shi zai kasance zai dinga yi ne wato kawai illa wato ya zama cewa wato kaman wannan wani use cases ne wa wato Pulsecoin, wanda a yau Pulsecoin na 2 yana $2.28, $2.28. Sannan kuma Pulsecoin zai shiga kasuwa a wannan watan da muke ciki zuwa wata mai zuwa. Duba da yanayin adjustment da aka yi wato na roadmap, shine ya sanya cewa ma zai shiga kasuwa a second quarter na wannan shekara. Sannan kuma duk wani project da kuka sani zai shiga kasuwa ne a iya wannan watan da muke ciki zuwa earlier next month zai shiga. Duk wani project da kuka sani an da an yi shi da kaddin cewa ya ba da kuɗi ne ko ya appreciating ko ya wani abu, zai shiga kasuwa a wannan watan da nake muku magana ne zuwa watan da za mu shiga farko farkon shi. Ba don komai saboda ya samu wato kamar tagomashi da tabarraki na wato bull run da za a shiga, ta yadda bull run zai tafiyar da kasuwan coins ɗin ya ji wani matakin da su karan kansu masu project musamman ma zai je ba. Kowa, duk wani project da kuka sani, thousands of projects nan jiran su, burin su shine su kasance akan wannan stage din. To dan Allah jama'a, ku yi amfani da wannan bull run, wannan dip din da muke shiga shine da yiwuwan kusan zan iya cewa last dip da za mu shiga, ina tsammanin cewa a wannan wato shine retracement kusan zan iya cewa na ƙarshe da zai kasance a wannan tsarin namu wato na cryptocurrency, wanda kuma daga shi gaskiya sai kuma a dinga walwalawa. Kada dan ka siya coins kaga cewa wai yana zabgewa ka rabu da shi, wani ka sai da shi. In ka sai da shi zaka tafka babban asara. A yanzu ne kamar kake da chance ne kamata kai holding coins ɗinka. Allah ya sa mu dace.
Sannan kuma a gurguje, Elon Musk ya yi wato shagube kamar wanka, jirwaye mai kama da wanka, da yiwuwan a wannan watan da muke ciki zuwa watan da zamu shiga ya iya launching wayan shi wato na Tesla. Wannan shi ne. Sannan kuma har wa yau muna mai baku wato sanar da ku akan cewa da yiwuwan a 2024 zuwa 2025 6, abin da ya kai mu 2026 end, wato earlier 2026, za a wato da yiwuwan Najeriya ta iya mallakan wato nuclear power, ba nuclear weapon ba fa. Najeriya ba za ta mallaki nuclear weapon a yanzu ba, amma ta mallaki, za ta kirkiri nuclear power ta hanyar wato negotiation da aka yi tun a 2014 zuwa yanzu, da wato aka yi tun a 2014, aka wato ba ma Rasha suka yi negotiating, gwamnatin wancan lokacin ta yi negotiation da wato da gwamnatin Rasha akan cewa ta kirkirar musu nuclear power domin su dinga ba musu, domin su samu wato standard electricity, wanda kuma wannan abin da aka yi kusan zan iya cewa a yanzu ne wato lokacin da ya kamata a gina shi. Za a gina ɗaya wato a kudancin Najeriya, sannan kuma za a gina ɗaya a wato central, which is Abuja, ɓarayin Abuja dai haka za a gina ɗaya wanda za ta wato generating wuta wa kusan 30 state a Najeriya. Ragowar 6 states ɗin kuma za su zama cewa suna sharing wutan Kainji Dam da sauran wato dam dam. Insha Allahu za su dinga sharing, wanda zai iya shine zai ba su daman da za su iya samun wuta 24 hours babu daukewa a Najeriya. Wannan shine kamar albishir ɗin da na kawo, wanda da yiwuwan hakan ta faru. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma akwai abubuwa da yawa da ke nuni akan cewa zuwa nan da wato wata 6 gaskiya za a iya samun matsalan, za a iya samun dala ta iya wato komawa baya, dala ta iya komawa baya daga 1200 and something take a yanzu zuwa kusan 800 ko 700 and something kamar yadda take a baya. Za ta iya komawa hakan gaskiya. Sannan kuma nan da shekara 2 masu zuwa gaskiya za in ba wani karfan abu bane ya zo ya tafiyar da wato duniya, ya tafiyar da wato kuɗin Najeriya ba, za ku iya tsintan wato kuɗin Najeriya a dala a ₦500 per $1 ko ƙasa da hakan ma. Allah ya sa mu dace. Wannan duk abubuwan ne da muka je muka tattaro su. Ku karan kanku za ku iya zuwa ku je ku yi bincike akan duk abin da muka sanya a yanzu. Dan Allah da za ku samu wato more explanation akan abubuwan da muka yi magana. Allah ya sa mu dace. Umar Aliyu ke magana daga nan Crypto Class. Mu sha ruwa lafiya.